Fitina ƙarama ko babba da muke jinta a nesa, Allah ya yaye musu. Mu kuma nan jihar Gombe, Allah kare mu, Allah kare Najeriya gaba ɗaya. Allah ƙara mulkinka albarka. Sunanka yayi nisa wajen adalci da tausayin talakawa. Allah ƙara maka, Allah ɗora maka a mizani. Muna ƙara roƙon Allah wannan wata mai albarka, ayyukan da muke yi na ibada, musamman shi babban malaminmu da yake karantar da ɗimbin al'umma a wannan jiha da sauran iyayenmu malamai a gurare daban-daban, kamar yadda yanzu muka ratso muka gani a wannan babban masallaci na wannan masarauta ana irin wannan aiki na alheri. Allah karɓa mana, Allah sa ya zama sanadin tsiran mu duniya da lahira. Allah ya haɗa mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ranka da shugaban ƙasa, za mu biya Malam abin magana ya gabatar da gaisuwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai martaba Sarkin Gombe kuma uban wannan ƙasa, shugaban majalisar sarakuna na wannan jiha, ranka ya daɗe, ina miƙa gaisuwa ta addinin Musulunci zuwa gare ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ranka ya daɗe, da farko muna ƙara yi maka addu'a kuma muna ƙara yi maka fatan alkhairi. Wallahi duk da muna nesa, ranka ya daɗe, kunnuwanmu ya daɗe da cika da ayyukan alkhairin da kake ma bayin Allah. Ranka ya daɗe, muna sane da yadda kake fidda kuɗaɗenka a sau kayan abinci ana raba wa talakawa a wannan ƙasa taka mai albarka. Ranka ya daɗe, muna sane da yadda kake gine-ginen masallatai da makarantu. Ranka ya daɗe, muna sane da yadda kake gine-ginen asibitoci don taimakon al'umma. Ranka ya daɗe, wallahi muna sane da yadda kake nemo ma 'ya'yan wannan al'umma ayyuka a level na federal government ko a level na jihohi. Wallahi ranka ya daɗe, duk kunnuwanmu sun cika da daɗewa da samun irin wannan labarurruka. Ranka ya daɗe, muna sane da yadda kake tuntuɗa 'ya'yan talakawa ana biya musu admission, ballantana marayu da sauran ayyuka na alkhairi. Allah ya taimaki mai martaba sarki. Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, ya ce to kada in kuskura a ce na zo Gombe ba mu zo mun gaishe ka ba. Kuma ya nuna irin alaƙa da ƙauna da ke tsakanin tun daga iyaye da suka gabata har zuwa kanka. Ya ce to mu gaishe ka, mai maka fatan alkhairi, kuma mu gaya maka yana sane kuma yana jin duk irin yanda kake ba al'ummarka haɗin kai, da yanda 'yan majalisarka suke baka goyon baya da haɗin kai, da yanda ake ayyuka na alkhairi a wannan jiha. Ya ce in mun zo mu gaishe ka kuma mu maka fatan alkhairi, kuma mu maka godiya akan abubuwan da yake faruwa. Ya ce kuma a iyakar fahimtar shi, ranka ya daɗe, Allah ya nufa tun daga lokacin da Allah ya baka shugabancin nan, wallahi an ƙara samun da natsuwa da ci gaba da zaman lafiya a wannan jiha. Ya ce to mu gaishe ka kuma mu yi maka jinjina ta girmamawa akan wannan. Allah ya ƙara maka gudunmawa, Allah ya ƙara maka jagora, Allah ya tsare maka imaninka da mutuncinka, Allah ya ƙara ma mulkinka albarka, Allah ya ƙara baka haɗin kai tsakaninka da talakawanka, Allah ya maka sakayya da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah shi taimake.
Ranka daɗe, wannan shine jawabai na malam wanda ya gabatar. Muna fata Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sambo da masu riƙe da mukamai na jiha da 'yan uwa da 'yan jaridu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da farko dai zan ce ina miƙa godiya da bayanai wanda ka yi. Sannan kuma a kullum in mun samu ziyara irin wannan, yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma muna kuma fahimta yadda al'umma suke jin daɗi a irin aikace-aikace da muke yi. To, da mu da ku duka mu aikinmu guda ɗaya ne. Shi ne wanda muka gada mu tun daga wurin Shehu Usman Dan Fodiyo, shi ne yaɗa da addini, wa'azi, tafsiri, lungu da saƙo, da kuma mulki na adalci da gaskiya. To, ayyukan da kuke yi, kamar na faɗa, namu ne, dan kuka zo kuma kuna taimaka mana. To, sannan kuma kai kana cikin wanda kuka fara tun daga Sarkin Gombe Abubakar har kan marigayi har zuwa yau. Wannan gidan ba wani abu sabo a wurinka. Wannan shekara da shekaru ka san komi. To, mu kuma wanda muka zo muka gada, abin da iyaye da kakanni suka yi shine muka ɗaura a kai. Sannan kuma akwai alaƙa da yake a tsakanin iyaye da mu da ku. Kuma amana nan na so ne da ƙauna da kuma amana shine har zuwa yau. To, shi Sheikh Yahaya shi masoyi ne na marigayi. To, da yake abu na amana na addini, wanda marigayi bayan ni ne abun ya dawo kuma kaina. Kuma kamar yadda yake da marigayi haka yake da ni har yau. To, kuma bayan alaƙar mu da shi kuma akwai soyayya da yake a tsakaninmu da shi, wanda lokacin da dawo sarki ya zo wurina ya mun wa'azi. Kuma kullum in kun zo ina faɗa, lokacin ina sabon sarauta, so ya zo to za maka wa'azi. Wa'azi kuma shine Allah baya yin kuskure. Allah yana ganin kowa ya ɗauka ya baka. To kuma abin da Allah ya bayar mu masa to biyayya. Wannan cikin abin da ya ƙara mun ƙarfin gwiwa na a sarauta, kuma ya buɗe mun kaina da abubuwa, Allah shi ke komai, Allah shi ɗauka. Sannan wannan cikin wannan abin da sa na tsaya akan kafana na jagoranci kuma aka samu ci gaba. To kuma kullum in kuka zo zan ina ƙara muku godiya. Ba tafsiri da kuka zo ba, a'a, shekara da shekaru wa'azi da kuke yi, Izala lungu da saƙo, makarantu da kuka gina da har university yanzu, gidajen rediyo, TV, ba abun da ba ku yi ba. Mu kun kawo ci gaba, ci gaba kuma fiye da yanda ma ake tsammani ko ake zato. Kun yi ƙoƙari, kun yi ƙoƙari sosai. Na san yanzu makarantunku a nan a Gombe sun fi a ƙirga. In ka ce Arewa ko a Najeriya, kaga bilawa adadin. Sannan kuma kuna zuwa ko ina, Niger, ina ina, ba inda ba kwa zuwa ku je ku yi wa'azi. To, ga wannan abu ne wanda kun yi namijin ƙoƙari, kuma abu ne wanda kun yi ƙoƙari kuma kun cancanci yabo da kuma godiya. Kai kuma da ka zo Gombe, akwai wurare da yawa ai, amma aka kuma turo ka Gombe. Sannan kuma kai babban malami ne. Sannan kuma ka zo kake wa'azi, tafsiri, muna maka godiya. Sannan kuma duk mutanenka da ka gan su a nan, dukkan mu bakin mu ɗaya da su. Ga nan shi Isa Waziri, ga shi Musa Jiji, ga Baba Kuya, ga Jarman, dukkan mutane na ne, kuma dukkan mutanen mu ne, kuma dukkan masoya ne, kuma suna biyayya. In dai nan gidan ne ni, to sai inda ƙarfin su ya ƙare. To Sheikh Hamza shi ya tafi Jimeta. To sannan kuma masoyi ne, masoyi ne sosai, kuma yana ƙoƙari fiye da yadda ba a tsammani. Kuma duk inda zai je a duniya sai ya sanar da ni. Tafiyansa zai Jimeta ya san da zai tafi Argungu, zai an tura ni, komai sai ya gaya mu. Ana cewa duka bakin mu ɗaya, kuma komai mu ɗaya. So kuma muna zaune lafiya, kuma komi da ka sani a nan Gombe yana tafiya daidai. Sannan kuma ya taso, za mu ce musu ku yi addu'a, ƙasa, gari ya zauna lafiya, a samu arziki, a samu yalwa. Komi muna yi da su kuma suna biyayya. Kuma kamar yadda ka zo ka mun ziyara, ina godiya, ina godiya sosai. Kaza kuma shi Sheikh ya kuma isar mana da gaisuwanmu da godiyanmu da kuma duk abin da ya sani daɗin shine har yau. Ba wani abu kuma da ya canza. So muna godiya. Kai kuma da ka zo, muna fata in gama Tafsiri ka koma gida lafiya. So, assalamu alaikum da sauran duk mutane.
Ya kamata Alaramma ka ƙara mana addu'o'i masu ɗimbin albarka. Za mu tafi karɓar ƙasa.
Mu ƙara salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mu karanta mai martaba Ayatul Kursi, Allah ƙara masa lafiya. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. Mu karanta Qul huwallahu ƙafa uku, Allah ya kai haske ga magabata, Allah ya musu rahama, Allah ya kyautata makwanci. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ya Allah, muna ƙara godiya gare ka. Kai kace idan an gode maka zaka ƙara. Allah ka ƙara mana ni'ima. Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ka ƙara mai martaba imani. Allah ka ƙara mai martaba lafiya. Allah ka ƙara maka tattalin arzikin jihar Gombe. Allah ka ƙara zaunar da jihar nan lafiya. Allah amintar da mu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Ya Allah, ka karɓi sallolinmu da azuminmu da sauran ibadarmu. Wannan wata Allah ka sa muna cikin 'yantattun bayinka. Yadda muka zo wannan ziyara, Allah sa mu bar mai martaba lafiya. Allah sa mu koma masaukinmu lafiya. Yadda mai martaba ya karantar da mu, ya faɗakar da mu, kuma ya nuna mana wannan ƙauna da take tsakaninsa da shugabanninmu, Allah tabbatar da wannan ƙauna. Allah tabbatar da wannan ƙauna. Allah ƙara maka lafiya, Allah ƙara maka taimako. Muna godiya da addu'o'in da kai mu malam, muna godiya da yadda ka karɓe mu hannu bibbiyu. Allah ya karɓe ka da gidan aljanna. Allah ƙara wa majalisar ka ɗaukaka da daraja. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم أنت أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالإجابة، فقد دعوناك كما أمرتنا فاستجبنا يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.